بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake ba mu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Madina, a wannan gari namu na Jos, a wannan anguwa ta Labour Office, don ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Utruk Atharan Qabla Rahil, ka bar gurbi a rayuwarka kafin ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin dole ne ka san za ka tafi. To kafin ka tafin, ka yi ƙoƙari ka bar wani abu da baka nan amma yana gudana. Allah ka ba mu ikon amfanuwa da wannan karatu mai albarka. Karatunmu ya zo ƙarshe, inda muke cikin babin waƙafi da kuma abubuwan da waƙafi kan iya ba da gudunmawa wajen raya al'umma a kai, da ma misalai da malam ya bamu na wasu jam'iyyoyi ko ƙungiyoyi na musulunci waɗanda suka ba da gudunmawa ta hanyar samun agajin waƙafi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu koyi da irin waɗannan wurare ko kuma waɗannan ƙungiyoyi da muke jin labaransu, domin dama amfanin ba da misalansu shine mu ma mu kamanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu. Ku yi ƙoƙarin kamantawa ko da ba za ku zama ire-irensu ba. Kuma wannan shine abin da musulunci yake koyarwa, at-takafulul ijtima'i. Mu taimaki juna, wannan ya tara nan, wannan ya tara nan. To sai ka ga musulunci yana rayuwa cikin sutura da kuma rufin asiri. Amma yayin da musulunci bai samu wannan tagomashi ba, to zai riƙa rayuwa cikin tsaraici da wulaƙanci da kuma ganin cewa addini ne na talauci da wahala. Alhali kuwa musulunci addini ne na rufin asiri, addini ne na ba da kariya, addini ne na taimakon juna. Allah ka ba mu ikon amfani da abin da muke karantawa. Ya ce bayan ya gama ba mu misalai, sai malam yake cewa a shafinmu na 120, kusan gabanmu na ƙarshe-ƙarshe, cewa hadhihi namazij li ba'd al-baramij wal mashru'at allati qamat biha tilka al-mu'assasat. Yace irin waɗannan ƙungiyoyi misalai ne da malam ya babbayar, wanda yake magana akan irin kuɗaɗe da miliyoyin daloli da aka kakkashe don tsari na taimakon al'umma, sawa'un waɗanda suka shiga cikin gajiya ko kuncin rayuwa ko kuma wani abu dai makamancin wannan. Ya ce balaga adadul masajid allati ansha'atha ba'd al-mu'assasat al-islamiyyah al-khairiyya kharij hududiha ma yazidu ala 127,423 masjidan. Yace irin waɗannan ƙungiyoyin sun gina masallatai waɗanda suke wajen ƙasashen da suke, sawa'un ƙasashen makwabta, ƙasashen da ya kai ga har tsallakowa Afirka, sun zo sun gina masallatai da yawa, wanda waɗannan masallatan sun kai 127,000, 127,000.
Da 423. Wannan masallatai ne waɗanda sun ci dala 126,000, miliyan kai miliyan 126 dala waɗanda suka kashe don gina masallatai. Za ka ga a garuruwanmu na Najeriya, a wasu ƙauyuka, za ka iya samun ire-iren waɗannan gudunmawa da mu'assasat suka yi. Mun ba da misali irin su Muntadal Islami a baya can, irin su Hay'atul Ighatha, irin su Mu'assasatul Haramain, duk sun zo Najeriya kuma sun yi abubuwa da yawa, musamman harkar masallatai da rijiyoyi, burtsatse da bohol-bohol da dama. Duk wannan gudunmawa ce na tara kuɗi da wasu za su cire su bayar don a gudanar da irin wannan aikin da kowaye ya mora a cikin al'umma, kai ko dabba ce ta mora, kana da kamisho a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace tamma insha 3366 mashru'an ta'alimiyan bi taklifati 133 miliyon dolar. Yace an gina wurare kuma na ƙarar da mutane ilimi. Irin wannan wuraren zai iya yiwuwa wani wajen a gina musu makaranta ginanniya, wasu kuma a tallafa wa malaman da suke gina al'ummar su samu abin rayuwa, wasu kuma a ɗauke su zuwa ƙaro ilimi da makamantan waɗannan, wanda mun karanta a baya yana daga cikin wurare na raya ilimi, raya masu karatu, a kashe musu kuɗi su je su yi karatu ba don komai ba sai don su zo su gina al'ummarsu. Kuma za a yi wannan abu a yi shi a tsare da ƙa'ida da sharaɗi da doka, domin ɗan adam, innal insana li rabbihi lakanut, ɗan adam yana da taurin kai da kuma kangarewa ga ubangijinsa, balle ɗan adam. Sai ku iya yi wa mutum hidima, ku sadaukar da kuɗaɗen al'umma a kansa don ya zama wani abu, amma in ya zama wani abu, in ba ku da ƙa'ida, ba ku da tsari, to sai ya bijire muku. Kuma yanzu kuna iya gina mutum ya zama likita, in ya ga ya samu jari mai ƙarfi, to sai ka ga sai yadda ya yi da ku, kuma ba zai yadda ya bi dokar da aka gina shi a kanta ba. To yana da kyau a ce in za a yi waɗannan, in har Allah ya sa za a yi, to dole ne ya zama abubuwa ne wanda za su riƙa gudana cikin tsari. Kuma kamar yadda muka karanta a baya, waɗanda suka jagoranci ire-iren waɗannan abubuwa, ai mun karanta a darasin da ya wuce, mutane ne da Allah subhanahu wata'ala ya sa musu son yi wa al'umma. Su kuma za ka gansu a raye, a zahirinsu ma za ka ce mabukata ne, matalauta ne. Don me? Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To irin wannan aiki yana buƙatar mutumin da yake da tadhiya, sadaukarwa da kuma tsoron Allah da kuma son ci gaban al'umma. Amma ba haka ba, to sai ya zama yana gina kansa da kuma dukiyar al'umma. Shi yasa in mutum ya ce zai shiga irin wannan harka, to dole ne a samu wanda za su masa training, a samu wanda za su tabbatar da gaskiyarsa da imaninsa, musamman a ƙasashe irin namu. Ya ce wa ƙaddamat mi'a fi alf, ko za a kira shi 1022 ko 122,489, 122,489 minha dirasiya, ma'ana sun ɗauki ɗawainiyar ɗalibai ɗai-ɗai-ɗai da sun kai 22,489 don su je su yi karatu su kuma dawo su gina al'ummarsu. Kamar yadda na ba da misali da Jami'ar Islamiyya a satin da ya wuce, a Najeriya, a ƙasashen da musulunci yake yaɗuwa, ban jin akwai wani state a Najeriya da bai da wakilin jami'a islamiyya a ciki, musamman dai a arewa. Duk ƙasashenmu, duk garuruwanmu na arewa, Sai ka samu akwai hidima da Saudiya ta yi wa ɗalibai na ta ɗauke su ta kai su su yi karatu, ta ɗauke su kyauta, ta kuma ciyar da su, ta kuma ba su ilimi, ta ba su littattafai, ta ba su kuɗin kashewa. Kai, ni a duniya ban taɓa ganin makaranta irin ta ba. Ko Turawa da suke ɗaukan ka, za ka samu akwai limit na scholarship da suke baka, amma su Jami'a Islamiyya full scholarship ake baka, ya ma wuce scholarship, tunda kaga za a baka kuɗin jirgin zuwa da dawowa, za a baka ɗakin kwana da abinci da kuɗin kashewa da kuɗin littattafan da za ka saya ka yi karatu da shi. Duk wannan kyauta za a maka, banda kuma wasu hidimomi na masu kuɗi da za su riƙa yi wa ɗaiɗaikun ɗalibai. Hakan ma an ganka kai abin tausayi ne, ka zo karatu ka ana tausaya ma, yanzu ba ka da wani abin yi sai karatu, to sai ga wani ya baka wani abu. To dubban ɗaliban da aka ɗiba aka yaye suke kuma yi wa addini hidima, wallahi Allah kaɗai ya san yawansu. Wannan na Najeriya kawai ka sani. To haka duk duniya tana da wakilinta a jami'a. Allah ya saka musu da alkhairi. Yace zadat takalifuha an 45 miliyon dolar. Waɗannan ɗaliban, nauyin da aka ɗauka musu, kuɗin da aka kashe musu ya fi miliyan 45 na dala. Wa sarrafat i'anat ila 562,430 ɗaliban. Yace haka kuma an taimaka wa ɗalibai kusan 562,430, 562,430. Wa balagat nafaqatuhum 2606 miliyon dolar, 2,606 na dala. Wannan fa a lokacin da aka wallafa littafin kenan, wanda yanzu ka auna kuɗin da a naira za ka ga kuɗi ne mai ɗimbin yawa. Wannan duka a fagen masallaci da kuma raya ɗaliban ilimi, domin shi masallaci idan ka gina shi baka samu masa ɗaliban da za su raya shi ba, to nan ma wani aiki ne ja ai. Ba matsalar a zo a yi salawatul khams ba ne kaɗai. Yanzu wannan masallacin ba gashi yana rayuwa da abubuwa da yawa ba, ga karatu da muke yi, ga halka da malam yake yi, ga abubuwa ne daban-daban. To in ba ilimi a cikin harkar ba zai yiwu ba ai. In kuma ba a samu wanda aka gina su don su yi wannan hidimar ba, shikenan sai ya zama kango. Akwai masallatai da dama da za ka samu kusan a kangon suke, sallolin ma ba su cika samu cikakku ba. To duk abin da ka gina, to ka gina masa matallafa da za su taimaka masa wajen gudanar da al'amuransa. Malai ce amma fi janibin ighatha, a ɓangaren agaji kuma da taimakon gajiyayyu, ya ce fala takadu tasma bi ayyi karithatin aw azama illa wa tara hadhihi almu'assasat mutawajida. Yace ba za ka taɓa jin wani annoba ko wata bala'i ta afku a wasu ƙasashe ba, face sai kaga irin waɗannan ƙungiyoyin a wajen sun kai agaji. Tuti ata'an bila ihsa, suna ba da gudunmawar da ba za ta ƙirgu ba. Wa tut'imu bila adad, su riƙa ciyarwa ba adadi. Walam tadkhul al-ihsa'at fiha illa fil 5 sanawat al-akhira. Yace ba a tashi lissafa yaya abubuwan suke faruwa ba sai a shekaru 5 na ƙarshe, ma'ana ƙarshen rikici, rikita rikita, irin su harkar Saddam da ta wuce, irin su harkoki ne na tashin hankali na ƙasashen Larabawa da su na Iraq da sauransu. Harkokin su Alƙa'ida da sauransu dai, irin wannan tashin hankalin da burbushinsa ya gargaro ya iso gare mu, wanda makirci ne na Turawa. In ka kalli salon abun iri ɗaya ne. In ka kalli harkar irin su Usama da harkar su Shekau, Iri ɗaya ne, tsarin iri ɗaya ne kawai. Da harkar wasu, harkar Shabab da harkar kuma 'yan Boko Haram, duk iri ɗaya ne. Makirci ne wallahi na kafirai. Kuma kullum a wannan tsarin suke, burinsu su ga sun gama da musulunci. Amma duk yanda suka yi, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahi wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Duk inda 'yan barna suke dandazo su haɗa kai su ga bayan musulunci, wallahi ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an naɗe masa duniya, mashariqaha wa maghariba, gabashinta da yammacinta. Kuma wallahi musulunci nan sai ya kai inda aka naɗe masa ya gani. To duk inda za su yi, sai dai su iya dakushe wani ɓangare, wani ɓangaren kuma yana tashi. Yanzu ba ka ga siyasar Allah da tsarin Allah, sai ya sa hankalinsu yana nesan duniya, su ga sun murkushe musulunci a nesan duniya, sai kuma Allah ya sa musulunci yana haɓaka a cikin gidansu ta inda ba sa tsammani. Yanzu nan sai ka ji ɗaruruwan gari sun musulunta, ɗaruruwan Turawa sun musulunta, su kuma hankalinsu yana can wani waje. In ka duba haka tsarin Allah yake. Ka auna da makaranta, na sha ba da misali wannan. Yanzu ana jarabawa, a sa ka lura da masu jaraba, sai ga hankalinka yana can na nesa ne, na baya-baya, su ne 'yan cuwa-cuwa. Ashe ana cuwa-cuwa a gaban ka ba sani. Na gaban kansu suke yin abin da suka ga dama, kai hankalinka na can. To haka lamarin Ubangiji subhanahu wataala. Shi sa in baka da muraqabatullah, to duk wani lura, duk wani sa maka ido, duk aikin banza ne. In dai babu tsoron Allah, babu hasaso Allah a ranka. Allah ya sa mu dace. Yace wa qad balaga adadul mughathin fi am 1422 qarabata al-5 malayin wa nisf muhtaj بتكلفة 285 مليون دولار. Yace mabukata a shekara ta 1422, yanzu muna 1447, kaga shekaru kusan 30 da suka wuce kenan, sun kai kusan mutum miliyan 5.5 mabukata, kuma kowanne ana biya masa buƙata gwargwadon hali, da kuɗin da ake kashe musu ya kai miliyan 285 na dala. Yace al-mukhayyimat at-tibbiyya wa mu'alajati al-marda, tanti tanti da ake yi don lura da ba da agaji marasa lafiya. Yace balaga adadul mukhayyamat at-tibbiyya allati ansha'atha al-mu'assasat al-khairiyya fi shatta biqa'i al-alam akthar min 506 mukhayyaman tibbiyan. Sun yi tanti tanti a wurare daban-daban na duniya fiye da 506 na harkar ba da agajin rashin lafiya, wanda sun ci miliyan 26 na dala. Bil idafati ila mu'assasatin khairiyyatin ukhra lil mu'aqin. Sannan kuma an ƙara wasu wato haimomi da hidimomi na gajiyayyu, mithl mu'assasatul basar al'alamiya. Yace kamar ƙungiyar lura da harkar maganin ido, wanda wasu sun zazzo Najeriya ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, sun yi a Kano, sun yi a nan Josma Al'iman, sun yi a wurare daban-daban. To waɗannan da kake gani wato sacrifice ne na wasu likitoci da kuma wasu masu kuɗi. Su likitocin sun riga sun ƙware, sun yi karatun, ko kuma an ɗauɗawaine su sun yi wannan hidimar, a ce to ana so ku fantsama duniya ku taimaka wa duk wani mai larurar ido. Sun zo nan kuma sun yi aiki, wani an bashi gilas, wani an bashi magani, wani an masa aiki, duk sun tafi a fi sabilillah. Wa ya san adadin alkhairan da wanda suka sa jarinsu a wannan tafiyar suka samu? Allah kaɗai ya sani. To amma mu sai dai mu ta ji muna kaɗa kai muna mamaki, amma ba za mu iya cire kuɗi mai yawa don mu yi hidimar al'umma ba. Kowa ya san albasar na duniya wanda sun zo Najeriya, mun faɗa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba.
Wallati ta'ni bil ladhina hurimu ni'matar ru'ya. Su suna lura ne da waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar gani. Wani sai ka samu baya gani, amma albarkacin zuwansu da aiki da aka masa ya dawo garau yana gani. Dama talauci ne ya sa shi ya shiga wannan yanayi. Akwai da yawa daga cikin gajiyayyu talauci ne yake daɗa gajiyar da su. Wani ciwonsa bai kai ya kawo ba, amma ba kuɗi, sai ga ya gajiye, ya zama gajiyayye, ya daina gani, wani ya daina tafiya, wani ya daina magana, wani ya daina ji. Wallahi duk wasu matsaloli ne 'yan ƙanana ƙanana. Kuma wani ya jejje gun masu hali sun kore shi. Wa amma sa'ila fala tan'a. Saboda haka sai mun yi da gaske wajen taimakawa juna. Muna karanta ayoyi, muna karanta hadisai, amma aikin ne aiki. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah. Duk mu riƙa tuna irin waɗannan idan lokaci yayi ko dama ta zo maka. Magabata suna farin ciki ga mutumin da zai zo musu da damuwa, domin sun san ga wani aikin lada ya zo masa har gida. Amma kai da za a zo gunka sai ka fara cewa ni kaɗai ka gani, ni kaɗai ne a anguwan nan. Ƙarshe ma ka kori mutum, ka ci masa mutunci. Allah ya kiyaye. Wastafada minha akthara min miliyon marid, ya ce marasa lafiya sun fi miliyan wanda suka amfana da albasar. Wa ujriyat fiha al-kathir min al-amaliyat al-jirahiyyah bil majjan. Sun yi wa mutane operation na ido ba adadi kuma kyauta, ga gilasai nan kala-kala. Kwanaki can ai ƙungiyar Izala su Bala Lau sun samo irin wannan hidimar ta sanya wa marasa ƙafafu ƙafa da hannaye. To duk wannan irin waɗannan ƙungiyoyi ne na waje da aka yi liaising da su suka ba da wannan gudunmawa. Yace hadha kulluhu bil idafati ila mashari'in kathiratin ukhra. Yace banda waɗannan abubuwan da muka yi bayani, maganar masallatai, maganar ɗaliban ilimi, maganar likitanci da magani, ya ce banda wannan akwai abubuwa da yawa kuma, ka hafril abar, kamar tona rijiyoyi, wa tawfiri miyahi shurb, da samar da ruwan sha, irin burtsatse mai kyau da za a yi, wa mashari iftari sa'imin, da kuma ciyar da masu azumi, a musu iftar su ci su yi buɗe baki, wanda yanzu ga azumi ya doso mu. Duk mai zuwa umra da azumi ya je Madina zai ga yadda ake wannan hidimar. Wa kafalatul aitam, da lura da marayu, wa tawzi' luhumul adahi, da waɗanda za su sai shanu ko raguna a yayyanka a rabawa mabukata lokacin layya, wanda bai samu daman yin layya da zai ci nama ba, to sai a babba su. Wanda yanzu ɗan uwa Kabiru Cidawa na Gangare yana samun wannan damar daga irin waɗannan ƙungiyoyin, su ba shi dukiya ya zo ya sai raguna fiye da 100 a yanka a rabawa mutane. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan duka kaɗan ne daga cikin abubuwan da mun karanta su a baya, wanda babu abin da ya rage, imma ɗaiɗaikun, imma a dunkule, mu san yadda za a yi mu ma a ce mun samu wani alkhairi da za mu riƙa gudanarwa ka sadaqatin jariya da za mu riƙa samu, muna samun lada a cikinsa. Inda da hali a ce azumin nan da yake zuwa mu gwada yin wani abu na iftar, ko da iftar ne, kuma mu zaɓi ko da masallaci biyu ne ko uku mu yi a ciki. Inda al'umma za su taimaka su ba da gudunmawa, da hakan ya zama alkhairi gare mu. In kuma ba mu iya yin wannan ba, to akwai dai fagen da kowa, almar'u adra bi nafsihi, mutum ya fi sanin kansa. Sai dai mu sani duk lokacin da aka ce jama'a sun haɗu za su yi abu, to wani na ƙarfafa wani. Kamar sallolin tarawihi ne na sallan dare ai, wani bai zo masallaci ba, ba zai yi ba. Duk himmarsa na yayi a gida da iyalansa, wallahi sai shaidan ya murƙushe shi. Amma in ya fito masallaci, in yana shirin kasala, sai ya ga wani mara lafiya ma ya dage yana yi, shi ma sai kaga ya sa himma.
To shi aiki na jama'a, kamar yadda muka karanta a baya, al'amalul mu'assasi, aikin da zaka taro jama'a ka ce ku yi, to yana taimakawa wajen ƙarfafa juna da kuma ƙara himma. Allah ka yi mana taimako. A ƙarshe ma ya ce alkhatima, littafi ya zo ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu cika da imani. Malam ya ce nas'alullaha husnaha, muna roƙon Allah ya sa mu yi kyakkyawan cikawa. An Anas qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: mathalu ummati ka mathalul matar, la yadri ko la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kana so ka gane misalin al'ummata, to ka gwada su da ruwan sama. Idan ruwan sama yana sauka, ba a gane farkonsa ne alkhairin ko ƙarshensa. Ma'ana kenan ba ka iya tantance alherin farko ko na ƙarshe. Kamar a ce dukkansa alkhairi ne, sawa'un na farkon ne ya same ka ko na ƙarshe. Yace inna madlulati lafz al-matar aw al-ghayth kama fi ba'd alfaz al-hadith tu'abbiru an makamin al-khair fi hadhihi al-umma. Yace amfani da lafazin ruwa ko al-ghayth, ruwan sama, da yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali da shi game da ruwa ko al'ummarsa, yana nuna cewa al'ummarsa matattara ce ta alkhairi. Falghaith rahmatun muhda min Allah ta'ala ila khalqihi. Shi ruwa wata rahama ce da Allah yake kyautatta ga bayinsa, wanda in yau aka ce ana hali na rashin ruwa, to in Allah ya so ya gamsar da al'umma ya saukar da ruwa, sai ga cikin lokaci kankani kowa ya wadatu da ruwa. Saɓanin wani ɗan adam ya ɗau hidimar kawo ruwa, sai a kawo tanka 10 bata wadatar da al'umma. Ba za ka gane ni'imar ruwa ba sai in kana rayuwa a inda babu ruwa. Gidan da suke da rijiya ba su san wahalar ruwa ba kamar gidan da ba su da ita. Ruwan saye ba zai taɓa kai alkhairin ruwan da ke zaune a gida ba. Wannan sai ka tambayi wanda ba gidansa ba rijiya, ba burtsatse, ba komai, ko kuma a ce ya rayu inda da akwai rijiya akwai famfo, yanzu ya koma inda babu waɗannan. To a nan ne za ka gane haka. To haka ruwan sama da ruwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ko ya bayar ni'ima ce babba, amma ba kowa yake gane haka ba sai wanda ya rasa. Duk wata ni'ima ba ka gane ta sai ka rasa ta. Lafiyan nan ba ka gane ni'ima ce sai ka kwanta wani waje a jikinka yana ciwo ko ka kasa amfanuwa, a lokacin za ka gane. Shi sa masu hikima suke cewa as-sihhatu tajun ala ru'usil asihha. Lafiya da kake gani hular sarauta ce akan lafiyayyu, amma ba mai gane musu wannan hular illal marda, sai marasa lafiya. Ka je asibiti ka ga wani, ka je gaishe shi, yana kallon ka, ba wai kallon mamakin ka zo gaishe shi yake yi ba, a ya aka yi kai ka zo ma, shi ya bar gadon da yake sauka ma ba zai iya. Shi yasa ake so ka riƙa zuwa wuraren da ake cikin jarabawa kana gani, zai fi sa ka gode wa ni'imar da Allah ya maka. In lafiya ce ka je asibiti, in zaman lafiya kake, lafiyar kalau, baka je asibiti ba, ka je wasu wurare da aka kama wasu irin prison, ka ga wasu a kulle a wajen, lafiyar su lau amma ba su isa su yi walwala ba. Ka je anguwannin talakawa ka ga inda suke rayuwa. To duk irin waɗannan sukan sa ka gode wa ni'imar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka riƙa kallon wakafi ba wanda ya fi ka ba, domin kana kallon wakafi zai sa ka gode wa ni'imar Allah da kake ciki. Amma kana hango wanda ya fi ka kullum kana rena ni'imar da aka ma. Saboda haka in yau tafiya kake yi ka gaji da ƙyar ka isa gida, Sai ka tuna cewa wani yana nan yana jan kafa har yanzu bai isa gidan ba. In keke ne da kai kana tuƙi da ƙyar, to sai ka hanga ka ga wani da kafa yake takawa, kuma sai ya je inda yake so ya je. Ko ka san cewa akwai mutanen da da kafa suke zuwa Babale? In an tashi daga harkokinsu, kai wani hattil da zai je da kafa wallahi, kuma haka zai zo Jos da kafa, saboda bai da kuɗin da zai hau mota ya zo ya harkokin da zai yi. Kuma in ya zo ya yi ɗan abin da ya samu, in ya hau mota, yawa abin da za a ci gibi a gidansa. Shin kana tuna wannan? Kai kana zaune kana jin daɗi, kana cin Indomi, an jima ka ce ba magi, an jima ka ce shayin nan ba siga. Wani rabon da ya sayi suga fa ya manta. Suga da kake gani ana shan ti, wani wallahi ya manta da ya daina tunanin ta ma. To halin da ake ci, ka riƙa tuna waɗanda ka fi su, zai sa ka riƙa gode wa Allah. Allah ya sa mu dace. Wal ghaythu yuhyi bihi Allahu al-ardha min ba'di mawtiha wa tara al-ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Ka dubi ƙasa tana bushe, Allah zai saukar da ruwa kuma abubuwa su tsiro su ba masu ban sha'awa. Ba ka ganin manoma iya aikinsu su gyara ƙasa su binne hatsi, amma wa zai fito da shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana raya ƙasa da ruwa kamar yadda yake raya kowane mai rai da ruwa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. To haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai sun yi karatu, sun ɗau tarbiyyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to duk inda suka shiga alkhairi ne su. Al'ummar Annabi ba ta shiga wuri ya zama sharri. Allah ya kare mu. Wa haka za ta kunu himmatu ahli alkhair fi kulli zaman. Haka ake so duk mutanen kirki himmarsu ta kasance kullum kullum a himma suke, a alkhairi suke. Shi'aru ahadihim: inna Allah ibta'athana linukhrija man sha'a min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Kullun ya zama tunaninka kamar Allah subhanahu wata'ala ya yi ka ne don ka cire mutane daga bautar bayin Allah zuwa bautar Allah, ka ciro mutane daga saɓon Allah zuwa yi wa Allah ɗa'a, ka ciro mutane daga kuncin rayuwa zuwa yalwar rayuwa da izinin Allah. Wa min jawril adyani ila adlil islam, a fidda mutane daga zaluncin sauran addinai zuwa adalcin musulunci. Wa min dhiqi dunya ila si'ati al-akhirah, a fidda mutane daga kuncin wannan duniya zuwa yalwar lahira. Duk abin da mutum yake yi daga fafutukarsa, ya yi iya ƙoƙarinsa, ta dalilinsa wani ya amfana, in ma a duniyance, in ma a addinance, in ma a abin da za a je a cimma a lahirance. Wal ghaythu ya'ti an-nas fi hali shidda wa qanut wa iyas. Yace lokacin da ake yin ruwa har sai damunar bana ta ƙare, abincin da aka noma ya ƙare, har sai an kai ga wata gaba da ake buƙatar ruwa, sai kaga Allah ya dawo da ruwa. Allah bai ajiye duniya kullum ruwa ba ai, sai an saukar da ruwan ya amfana, kowa ya tara na tarawa, ya yi amfanin da zai yi ne, mai noma ya yi, duk an gama. Waɗannan abubuwan kuma da aka tara duk sai sun ƙare, har ma kaga an zo ana buƙatar a roƙi Allah a yi ruwa. To sai Allah ya kawo ruwa kuma ya sake raya ƙasa. Al'ummatul islamiyyatu ummatu khairin wa ata. Al'umma ta musulunci al'ummar alkhairi ce da kyauta. Shi yasa in ka ganka cikin ƙanƙamo a rayuwa, to akwai alama na rashin imani a tare da kai. Ka tambayi kanka, anya kana buƙatar rahma daga Allah subhanahu wa ta'ala? Annabi da kansa ya ce, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Mai tausayi shi Allah yake tausayawa. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa wanda kuke tare da su, Allah da ke sama zai tausaya muku. Ummatul la tayas. Al'ummar musulunci ba ta gajiyawa, Ba ta ƙosawa, wala talin, ba ta sassauci wajen alkhairi, wala tastakin ala marri tarih, kuma ba ta nakasa, ta ƙasƙan da kai, ta kasa a dukkan tarihin duniya. Duk da cewa matakai-matakai na kunci ya samu al'ummar musulunci, amma da taimakon juna sun gama da wannan wurin, sun wuce. ولقد مرت بديار الإسلام في تاريخها الطويل أزمات وأزمات. An samu a musulunce tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, an samu damuwoyi kan damuwoyi, an samu kuncin rayuwa, an samu tsadar rayuwa, an samu duk irin abubuwan da muke samun kanmu a ciki, an yi irinsu a baya. Wahallat biha balaya wa nakabat, bala'o'i da tashin hankali kala-kala. Wa zulzilatil ardu zilzalaha, ƙasa ta girgiza. Wa fi kulli marratin tukhriju hadhihi al-umma min ma'aziqi kubra asla ba'udan wa ashadda imanan. Yace a kowane irin waɗannan matakai zaka ga wannan al'umma ta musulunci ta fidda irin waɗannan damuwoyi manya-manya waɗanda suka wato maida itace mai taurin gaske, ma'ana tsananin ya yi tsanani, kuma ta tsananta imanin mutane a gwada su a irin wannan yanayi. Domin wani lokaci baka gane imanin mutum sai jarabawa ta zo. A yalwar jin daɗi kowa mai imani ne, amma sai an zo jarabawa ake gane mai imani na gari. Kamar a zamantakewa ne, kowa masoyinka ne, amma sai ka shiga damuwa kake gane masoyi na gari. Wani ma za ka ɗauka bai san da kai ba, amma idan yanayin da ya kamata ya san da kai ya yi, sai ka ga ya san da kai. Wani kuma ya san da kai ɗin, in ka shiga yanayin da ya kamata ya nuna ya san da kan kuma, sai ga ya bijire maka. To baka gane nagari sai da jarabawa. Allah da kansa ya ce: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablikum falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Idan har Allah subhanahu wata'ala yana mana jarabawa game da imani, to ya kake ganin zamantakewa na yau da gobe? Dole sai an gwada ku ne ake gane waye naka. Wallahi wani kana shiga damuwa kun yi hannun riga kenan. Wani kuma a lokacin zai ƙara kusanto ka, sai ya ga yadda iya ƙarfinsa ya tsaya. Yace wa fi kulli marratin yadhunnu ahlal kaidi annahum qadiru alaiha. Kuma duk lokacin da musulmai ko musulunci ya shiga cikin wani kunci ko wani damuwa, azzalumai da kafirai ji suke sun kawo ƙarshen musulunci. Amma ina, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura walau karihal kafirun. Suna ƙoƙarin disasar da musulunci da bakunansu da ƙarerayinsu da yaɗa sharrukansu, amma ina, Allah bai yadda ba sai hasken musulunci nan ya cika. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so su ta kashe kuɗi. Allah ce: innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kafirai haka suke, su ta kashe kuɗi, su ta haɗa kai wai dan su toshe hanyar Allah. Allah ce fa sayunfiquna, dole za a ga suna ta kashewan, thumma takunu alaihim hasra, ƙarshe zai zama musu asara, sun kashe a banza. Sai kuma me? Thumma yughlabun, a zo a yi nasara a kansu. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Wannan alƙawarin Allah ne. Sai dai wa khuliqal insanu ajula. Allah ya yi mu da gaggawa ne. In muka bi a hankali, wannan al'amarin sai ya tabbata, ko muna raye ko ba ma raye. Abin da ya kamata dai mu yadda da lamarin Ubangiji, kuma mu yi iya ƙoƙarinmu wajen mai tsara dokokin Ubangijin da ya ɗora mana. Kar mu zamanto mun sangarce, muna abin da muka ga dama, kuma muna tsammanin mabuɗi mai yawa ya zo mana daga Allah.
Malam bayan ya gama wannan khatima sai ce nasihatun wa tadhkir. Ga nasiha, ga tunatarwa bayan wannan karatu da muka ɗau lokaci muna yi majalisi 40 da wani abu. To ga dai nasiha ta ƙarshe. Malam ya ce lamma sami'a as-sahabatu qawla Allah azza wa jal fastabiqul khairat. Lokacin da sahabbai suka ji Allah ya ce ku yi rige-rige wajen alkhairi, wani wajen ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga abin da zai samar muku da gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fahimu min zalika anna al-murad an yajtahida kullu wahidin minhum hatta yakuna huwa as-sabiqu li ghayrihi ila hadhihi al-karama. Sahabbai abin da suka gane shine duk lokacin da Allah ya ce ku yi gaggawa, ku yi rige-rige, su tunaninsu kowane mutum ɗaya ake wa magana, ka yi ƙoƙari ka fi ɗan uwanka, ka yi ƙoƙari ka fi wani alheri, ka yi ƙoƙari kar wane ya wuce ka, ka yi ƙoƙari kar wane ya kamo ka. Haka suke fahimtar abun. Hatta ya kuna huwa sabiqu li ghairihi ila hadhihi al-karima, ila hadhihi al-karama, har ya zamanto kai ɗin ka riga kowa wajen cimma wannan daraja da ake so a samu. Wal musari'u ila bulughi hadhihi ad-darajati al-aliya, kuma kai sauri kai gaggawa zuwa ga wannan mataki maɗaukaki. Fa kana ahaduhum idha ra'a man ya'malu lil akhirah akthara minhu nafasahu. Zaka ga idan wani ya ga wani yana aikin Allah, wani yana aikin lahira, wani yana aikin da zai ƙara mai daraja a aljanna, to sai ya riƙa ƙoƙarin ya kamo shi, ya riƙa ƙoƙarin ma ya wuce shi. Wa hawala lihaqa bihi, yana ƙoƙarin ya ga ya kamo shi, bal wa mujawazatuhu, ya gama ya wuce shi. Fa kana tanafusuhum fi darajatil akhirah. Su sahabbai kullun abin da suke so su ga wani yafi wani shine mataki na lahira. Ya za a yi gidana ya fi naka, ya za a yi benen da kake in haye ka in yi gaba a lahira. Wastibaquhum ilaiha, ya za mu yi gaggawa mu ga cewa mun riga juna zuwa wannan wajen. Kama qala ta'ala wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya ce a irin wannan masu gaggawa suke yin gaggawa. Yace amma nahnu, amma mu fa yanzu fa aksuna al'amr, ya ce lamarinmu kishiyar wannan ne. Fasara tanafusuna fi duniyar dani'a, rige-rigenmu a duniya ce makaskanciya. Yau za ka ga mutum burinsa wane ya sai mota, to ni ma barin saya. Wane ya gina gida, ni ma barin gina fiye da shi. Wane ya auri mata, ni ma barin ya aure. Wane ya yi kaza, ni ma barin yi. Duk a duniya. Wane labarinsa ya kai yana da miliyon kaza a banki, to ni ma nawa bari ya kai kaza ya wuce shi. Har ma ka ga majalisoci ake yi na in ka isa ne za ka je wannan majalisa. In ba ka da kuɗin da ya kai miliyan kaza, to ba a so a ganka a wannan gun. Kuma suna bibiyar juna sun sani. Yanzu Alhaji wani kana ga kuɗinsa ya kai nawa? Kai ai ya kai miliyan kaza. To shi kenan sai shi ma ya ƙara himma. In an zo hira, hirar kawai ta duniya ce. Zan sai gida na miliyan kaza, in ka isa ka je ka sai gida na miliyan kaza. A zan sai gida a gari kaza, in ka isa kai ma ka je ka sai a gari kaza. Shi yasa kullum ni nake cewa ayan nan alhakumut takathur, Allah kaman a Najeriya aka saukar da ita. Wallahi, domin kana jin kuɗin da abubuwan da wasu suka tara a duniya. Yanzu ba ga wannan mutumin da ake tuhumarsa ba, malami ne ko ai. Ka ji irin gidaje da dukiyar da ya tara. Wallahi in dai da hankali, ordinary hankali, ba za a ce mutum ya tara irin wannan ba. Irin su, ka duba wannan shugaban bankin nan da suka yi zamani da Baba Buhari, Emefiele, shi ma ka ji irin abin da ya tara. Ka duba shugaban tsaro wane ne na Zamfara nan, shi ma haka.
In kana jin abubuwan sai ka ɗauka anya ma abun ba shaci faɗi ba ne kuwa, kuma wallahi da gaske ne. Lokacin Baba Buhari ba kuɗi ake yarwa a airport ana guduwa ba, a rasa me shi, wai miliyoyin kuɗi a buhu an rasa me shi. Wanda wasu daga baya da kansu suka zo suna faɗa daga baya, wai su da sun ma fahimci haka Baba Buhari yake ma da duk ba su yi guje-gujen nan ba, saboda sun ga ba abin da ma aka yi. Wani ya tona rami ya binne, wani ya yi durowa a gidansa ya kewaye ta, kai ka ɗauka abin ado ne, duk kuɗi ne wai a mammanna a ciki. Wani ya shirya kuɗi kamar gado. Wallahi akwai wani abokinmu da ya je wani gida ya kwana, mai gadin gida ya ce masa, kaga wannan katifar da ka kwanta, wallahi ba katifa ba ce, duk kuɗi ne, wallahi kuɗi ne. Ya ce kuɗi, ya ce kuɗi. To bai sani ba. To haka suke kala-kala irin waɗannan mutane. Wallahi wani bai taɓa yadda za a mutu ba, domin halinsa ne kawai zai nuna ma eh wannan bai yadda za a mutu ba. Kuma in ya yadda za a mutu saboda yana ga ana mutuwa, to bai yadda fa za a yi hisabi ba, bai yadda za a tashi ba. Kawai hayatuna duniya na khudu wa nal'ab wa ma yuhlikuna illa dahr. Shikenan an mutu an tafi, shikenan. Abin da kake bar wa 'ya'yan naka, wani kuma za ga a 'ya'yan ma ya tara wannan dukiyar, amma 'ya'yansa kwata-kwata ba su fi biyar ba za a ci. Bai ma tara 'ya'yan ba shi, balle a ce ya tara musu ne ko don su wadata ko wani abu. Wani sai a ce maka ya buɗe wa ɗansa account, ɗan nasa bai ma gama firamare ba, amma akwai miliyoyi a ciki. Ko ina ya same su oho. Allah ya sauka.
Amin.
To haka muke mu, ba irin waɗancan ba ne. Waɗancan ba su ɗau duniyar wata aba ba. Mu ne yanzu nan za ka ji a hakan ana cewa abu kaza ya yi tsada, shi kenan surutu kaya kaya, ai ta bayani. Wa huzuzi halfaniya, da rabon duniya wanda zai kare, tunda ita duniya matsalarta kullu man alaiha fan. Ko babbar matsalar ma kenan, komai ma zai kare. In ka samu duniyar ko ka bar shi ko ya barka, dole ne. Shi yasa aka ce ni'imar da tafi kowace ni'ima a lahira da za a ce wa ɗan aljanna khalidina fiha. Wannan ni'imar da kake ji ka so wa ɗanɗana, a ce to haka za ka dawwama. Kuma ita aljanna kullum kullum abu sabo ne. Wa utu bihi mutashabiha. Malamai suka ce mutashabiha fil manzar amma mukhtalifa fil ta'am. A ido kaman abu ɗaya ne, in ka ci gwaibar yau, goban ka ga wata sai ka ga ba irin ta yau bace. A ido ne kawai suka yi iri ɗaya. Kuma aka ce maka khalidin, zaka dawwama kana ciki. Yace innahu al-ihtisabu al-matlub fi as-sa'i ila al-akhirah hatta fi a'malina ad-dunya. Yace ka sani magabata babu wani abu da suke yi illa ƙoƙarin neman lahira, ko da ko a ayyukanmu na duniya ne, ko da a al'amarin yau da gobe ne, shi sai ya shigar da al'amarin lada a ciki, ba zai yadda ya yi maka abu haka kawai ba. Qila li ba'd al-mujtahidin fi ta'at, an gaya ma wani da aka ga yana himma wajen yi wa Allah da'a, ya ce lima tu'azzibu hadha al-jasad, ya kake wahalar da jikin nan naka? Qala karamatuhu urid, ya ce darajarsa nake nema masa. Shi jiki ai sai ka wahalar da shi ne zaka more shi. Ba a samun jin daɗi da daɗi, inna ma'al usri yusra, sai an sha wuya a ji daɗi. Li'annahu yahtasibu al-ajra 'inda Allah azza wa jalla fi hadha al-ijtihad wa ta'ab. So yana neman lada a wajen Allah duk gajiyar da yake yi da wahalar da yake sha. Wa idza kanat an-nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsam. Yace idan jikinka wato jiki ne mai girma mai daraja, to wajen nema masa jin daɗi to dole sauran gangan jikin ma ta ji jiki. Mana idan zuciyarka mai girma ce, maɗaukakiya ce, burinta kullum ta samu mataki mai girma, To dole sai jiki ya wahala kan a isa wajen. Shine ma'anan man jadda wajada, shine ma'anan man talaba al'ula sahiran layali. Mai neman ɗaukaka sai ya raye dare. Muminan ƙwarai wajen neman aljanna, Allah ya gaya mana kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, kaɗan suke bacci, wa bil ashari hum yastaghfirun. To ba zai yiwu kuma ka zamanto mai bacci mai shantakewa kuma ka ce kana neman mataki maɗaukaki ba. Man yahun yashulul hawanu alai, ya ce duk wanda ya zauna cikin wulaƙanci ko rashin himma, to ba wuya wahala ta zo masa, ba wuya kaskanci ya zo masa. In ka zama kasalalle ba ka da himma, to ba wuya rayuwarka ta zama cikin wahala da kaskanci, mutuwar zuciya ta mamaye ka. Mali jurhin bi mayyitin ilamu, ya ce ka sani cewa babu wani ciwo da zai yi tasiri ga jikin da ya mutu. In jikinka ya riga ya mutu, ka zama gawa, wani sara da suka ne zai mai tasiri? Ba zai yi ba. Qala Umar bin Abdul Aziz, inna li nafsan tawaqa. Umar bin Abdul Aziz ya ce ina da rai, raina tawaq ne, mai buri ne sosai. Da yayi wannan sai ga yana so ya wuce gun. Kana da son ka ganka ka ɗaukaka sosai. Yace ma nalat shay'an illa taqat ila ma huwa afdal min. Ba ta samun abu sai ta ga yanzu to na gaba da shi take burin samu, amma fa abubuwan alkhairi. Wa annaha lamma nalat hadhihi almanzila, ya'ni alkhilafa, taqat ila ma huwa afdal, ya'ni al-akhirah. Yace lokacin da na buraci in zama khalifa kuma Allah ya bani khalifa na musulmai, to yanzu burina kuma in samu lahira, shine in samu aljanna. Ma'ana mulkin da ya nema don ya zamanto masa sila zuwa ga samun aljanna. Akwai wani ayyuka na karamci da ɗaukaka da daraja, mulki ne kaɗai yake iya baka damar ka yi su, komi kuɗinka kuma. Wasu sukan so mulki don su ya zamanto musu tsani na zuwa lahira a mataki mai kyau, amma fa sai ka yi da gaske. Ba kowa ba ne zai samu mulki, mulkin kuma ya taimaka masa wajen samun lahira. Wa inna ihtisab al-ajri wa thawab yakunu bi tafa'ul ar-ruh ma'a al-jasad. Ka sani cewa samun lada yana zuwa ne tare da yunkurin rai tare da jiki, ma'ana da rai da jiki, ma'ana da zuciya da kuma jiki. Duk yadda jikinka yake so ka yi aikin alkhairi, in zuciyarka ba ta sa ka ba, ba zai yi ba. Haka duk yadda zuciyarka take so ka yi abu, in baka matsa wa jikinka ba, ba zai yi ba. Kullum za ka ji kana ina ma, ina ma, to sai ka matsa kuma sai nan abin ya. Mutum nawa ne za a yi kwaɗaitar da aikin alkhairi ya ji yana so ya yi, in ba ya yi da gaske ban ya sa hannu a aljihu sai zuciyar ta kuma hana hannun fitowa, ya kasa yi. Ko in ya sa zai ciro mai yawa sai ga ta hana shi ya ciro kaɗan. To haka kuma wani zai zo da yunkurin zai bayar, nan ma sai zuciyar ta hana shi. Wal qalbu ma'al amal, zuciya kuma sai da aiki. Don haka ko imani ne baya yiwa da baki kawai. In an kana laifi a tambaye ka kace ai imani a zuciya yake. A in dai a zuciya yake, to dole sai gaɓaɓu sun fassara shi. Ma waqara fil qalb wa saddaqathu al a'mal. Amma ya zama aikinka yayi daban da zuciya, to akwai tambaya. Qala ba'dhum al qulubu jawwala, fa qalbun yajulu hawla al arsh wa qalbun yajulu hawla al hush. Yace ita zuciya da kake gani mai yawo ne. Shi sa aka ce zuciya da kake gani ita mai yala ce, tana karkata ne zuwa ga inda ka kaɗa ta. Sai ce wani zuciyar tana kewaye al'arsh, ma'ana tana ƙoƙarin samun wuri mai kyau ta zauna. Wani zuciyar kuma haulal hush, tana ƙoƙarin kewaye dauɗa da shara da datti, burinta ta samu wurin ta zauna kuma. Ma'ana kenan dai zukata gwargwadon yadda ka karkatar da su, gwargwadon yadda za su tafi.
In ka ɗora ranka a aikin alkhairi har ya saba, to za ka ga wannan ya sani. Kamar yadda in ka ɗora shi a sharri ya saba, wannan ya sani. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra as-sidq hatta yuktaba inda Allah siddiqan wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Kenan gwargwadon yadda ka ɗabi'antar da ranka nan za ta. Mun sha ba da misalin iyayenmu na baya game da sallah da yin nawafil da yin shafa'i da wutiri na isha, saboda sun sabar wa kansu ishan nan sai da shafa'i da wutiri. To wani in bai yi shafa'i da wutirin nan magani yake ishan fa tana nan bata tafi ba, sai ya yi ta ko a masallaci ko a gida. Duk yanda aka yi ba zai yi bacci ba sai ya yi shafa'i da wutiri. Amma yanzu a nan ka tambayi wani rabon shi da shafa'i da wutiri wata nawa, shekara nawa, so nawa ya yi ma, zai iya tuno ma yana jin ya dai taɓa yi so kaza. Balle kuma sauran nawafil na dare ko wasu abubuwa makamantan wannan. Allah ya sa mu dace. Sai ce iqtarib ya Abdullahi min rabbik, ya kai bawan Allah, yi ƙoƙari ka kusanci Ubangijinka, ya taqarrabu ilayka akthar. Duk lokacin da kake kusantar Allah, shi kuma lokacin Allah yake kusanto ka fiye da yadda kake kusantar sa. Wa huwa rabbul alamin, Allah shine ubangijin duk duniya. An Abi Dharr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu Allah azza wa jal man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa azid wa man jaa bis sayyi'a fajaza'uhu sayyi'atun mithlaha aw aghfir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa a hadisul qudusi Allah yana cewa duk wanda yayi aikin lada to Allah zai bashi lada 10, ba lada ɗaya Allah yake bayarwa ba. Wa azid shine ila ad'afin kathira wallahu yudha'ifu liman yasha, zan ƙara maka. Haka wanda yayi mummunan aiki to shi kuma zunubi ɗaya ake rubuta masa tal, au aghfir, ko shi ɗayan ma a yafe. Amma ka duba irin wannan luɗufi na Allah, aikin lada ɗaya a baka 10 ko a ƙara, aikin laifi a rubuta ɗaya tal, shi ɗin ma a iya yafewa. Amma a ce an zo an duba littafinka wannan ɗai-ɗai-ɗai ɗin ya danna goma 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 har sun janye shi. Haba, ai wannan ka ɗaga kai ka kalli Allah ma ai ba za ka iya ba inda kunya. To amma kuma haka wasu suke, haka kuma za a tashe su yawmal qiyama suna masu nadama. Allah ka sa ba ma ciki. Wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu ba zira'an, wanda zai kusanto ni da tafiya saurin da ya kai shibr, shine ɗani ɗaya tsakanin babban yatsa da yatsan tsakiya, in ka buɗe su shine shibr. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai maka saurin zira'i guda. Wa man taqarraba minni zira'an taqarrabtu minhu ba'an, wanda ya kusanto ni daidai da zira' to ni kuma zan kusanto shi ba'an, shine faɗin hannaye, in ka buɗe hannayenka haka to saurin da Allah zai yi zuwa gare ka ya kai wannan. Wa man atani yamshi ataituhu harwala, wanda ya zo min yana tafiya to ni cikin gaggawa zan kusanto shi. Wa man laqiyani bi qirabil ardi khati'a la yushrik bi shay'an laqituhu bi mithliha maghfira, wanda duk ya zo min da tarin zunubai in dai ba shirka, zunuban nan in sun kai yawan ƙasa, ya ce Allah ka gafarta mun, Allah zai gafarta masa. Ba ma ya gafarta masa ba, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, wannan zunuban duk Allah zai mai da su lada kuma ya sa shi a aljanna wala yubali. Allah ne za ka tuba a ƙarshen rayuwarka ka kuma ganka tsundum a aljanna ga wanda ya ƙare rayuwarsa wajen yi masa da'a, ya haɗa ku wuri guda, ba kuma mai cewa dan me. Saɓanin ɗan adam, Ba yanda za a yi wani yana masa hidima tsawon rayuwa, kai ka zo ka masa hidimar rana ɗaya ya haɗa ku cikin kyauta. A wannan sai Allah da ya san tsarkin zuciya da kuma tsarkin komawa gare shi. A ƙarshe ma da ya ce nas'alullaha an nakuna minal musari'ina fil khairat. Ina roƙon Allah ya sa mu kasance cikin masu gaggawan aikata alkhairi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad. Wannan shine ƙarshen littafin Utruk Atharan Qabla Rahil, wanda kitamuhu ya zo a yau ranar Juma'a, wanda shine 19 ga watan Rajab, lissafin Najeriya, lissafin Saudiya 20 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 9 ga watan 1 miladiya shekara 2026. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa abubuwan da muka yi cikin wannan littafi ya zamanto mana alkhairi. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon yin abin da za mu amfani rayuwarmu gobe kiyama ba tare da mun gajiya ba. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah da wannan za mu rufe wannan karatu, sai dai kasancewar Ramadan ya kusa, muna da kusan sati 5 zuwa 6 a wannan majalisi don tinkarar azumin Ramadan, wanda lokacin da za mu yi bankwana da Ramadan, maraba da Ramadan da kuma bankwana da majalisinmu zuwa hutu Ramadan, za mu sanar da wani littafi za mu dawo mu karanta bayan Ramadan. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad.